Déclaration du Collège des chefs d'État de la Confédération des États du Sahel, AES.
Sanarwar haɗin gwiwar ƙasashen AES wanda aka fitar ta bakin Major Abdurrahman Amadu, mai magana da yawun gwamnatin CNSP, wanda suka fitar da sanarwa ta haɗin gwiwa na ƙasashen na yankin Sahel. A ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Mali, Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar AES, wato ƙasashen yankin Sahel, haka zalika da sa hannun shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma yardar General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sun fitar da sanarwa akan wasu maƙarƙashiya wanda ake shirya ma ƙasashen na yankin Sahel. Ƙasashen sun fitar da sanarwa karo na farko tun lokacin da aka gudanar da taron ƙasashen nan na ECOWAS, wanda suka ce suna da damar da za su ƙara bibiyar ƙasashen tsawon watanni 6 a nan gaba bayan da aka gudanar da taron. A halin yanzu dai wannan sanarwar ta yi nuni da cewa ƙasashen sun fita kuma ba za su taɓa ba da wata ƙofa wadda za a ci gaba da tattaunawa da su ba tsawon watanni 6 da suka ci alwashi, wanda suka ce ana da damar da za a yi ta bin diddigin su tsawon watanni 6 har zuwa ƙarshen watan 6 shekara ta 2025. Ƙasashen na yankin Sahel sun ce ba za su ba da wannan ƙofar ba. Baya da haka kuma sun fitar da sanarwa mai matuƙar muhimmanci, inda suka zargi ƙasar France, tsohuwar gwamnatin da ta yi ma ƙasashen guda uku mulkin mallaka a shekarun da suka gabata, da shirya wasu maƙarƙashiya a cikin wasu makwabtan ƙasashe domin su lalata tsaro na ƙasashen na yankin Sahel. Haka zalika suna shirya wasu abubuwa wanda suna suke so su ga sun lalata wannan tahiyar ƙasa ta ƙasashen na AES. A ranar yau Lahadi da daddare ne dai wannan sanarwar ta fito, bayan da ƙasashen suka fara fitar da sanarwa ta faifan saƙo, wato ta fotuna da suka fitar a wasu sanarwa da aka wallafa a shafuffukan gwamnatocin guda uku. Sanarwa wadda take ɗauke da tambarin ƙasashen guda uku ta yi nuni da cewa a halin yanzu ana ci gaba da zargin ƙasar ta Burkina, ƙasar ta France a wasu abubuwa da take shiryawa a makwabtan ƙasashe, inda take amfani da sojojinta, take ƙoƙari kuma ta ga ta yi amfani da sojoji, haka zalika take amfani da wasu 'yan tawaye, wato 'yan ta'adda, domin shigowa cikin ƙasashen uku domin su kawo hare-hare, haka zalika su kawo tasgaro a ɓangaren tsaro. Baya da haka kuma sun ci gaba da zargin wasu daga cikin makwabtan ƙasashen wanda suke shin zagon ƙasa domin su gani wannan tafiya da burin ƙasashen na yankin Sahel suka ɗauka bai cimma ba. Kamar dai yadda kowa ya sani, ƙasashen na yankin Sahel suna da makwabta wanda ba su son tafiyar wannan ta haɗin gwiwar ƙasashen su. Wasu daga cikin shugabannin suna yaƙi da gwamnatocin, wasu kuma daga cikin shugabannin makwabtan ƙasashen suna amfani da damar ne, wato ana ba su umarni ne ba tare da suna so ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amso kwangila kuma ya je suka tattauna da tsohon da shugaban ƙasar France a watan da ya gabata. Haka zalika akwai wasu mambobin ƙasashe wanda suke makwabtaka da ita Burkina Faso wanda a halin yanzu su ma sun shiga cikin takun saƙa kwatankwacin wanda Najeriya ta shiga, wanda take yi ma ƙasashen na yankin Sahel. Wanda ba shakka ƙasashen na yankin AES sun ce duk abin da ake yi a gaban idonsu ake yi. Kuma wannan shine yasa aka fito aka bayyana sanarwa a hukumance ma, domin an tanadi shaidu da kuma tabbatattun shaidu, wato ingantattun shaidu wanda suke nuni da cewa abin da ake yi da abin da ake shiryawa da kuma abin da ake ƙoƙari a yi a gaban idonsu ake yi. Kuma idan har ta kama a bayyana hujjoji, to akwai hujjoji da dalilai wanda sanya ake yin wannan bidiyon, ake wayar ma da al'umma kai, kuma ake sanar ma duniya da halin da wannan mutanen suke so su jefa wannan ƙasashen guda uku, wanda ba su da wani buri face su ga sun inganta rayuwar 'yan ƙasarsu da ma rayuwar wasu wanda suka dogara da kansu. Amma duk da haka wasu daga cikin makwabtan ƙasashen da kuma wasu wanda suke so su ga sun lalata al'amuran wannan ƙasashen ba za su bari ba. Shine dalilin da ya sanya aka bayyana wannan sanarwar. Haka zalika kuma akwai wasu muhimman abubuwa wanda aka bayyana.
Engagement à poursuivre avec détermination.
Kamar yadda mai magana da yawun gwamnatin CNSP ya bayyana, ƙasashen wannan guda uku ba su da wani buri face su ga sun inganta rayuwar ƙasashen, kuma dukkanin al'ummar ƙasashen alƙibla ɗaya ce suka dosa, kuma babu abin da zai sanya su juya da baya domin a koma baya. Abin da aka yi shine za a ci gaba dai sai illa masha Allah, kamar yadda aka bayyana.